Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Wannan bidiyo ne na yadda bayanai suke ta fitowa, yadda ake jigilar wa'annan kayayyaki na makamai daga Dammam, wato mashigar ruwa ko madatsar ruwa ta Saudiya, zuwa kuma Isra'ila. Idan dama kamar yadda muka faɗa a wancan rahoto cewa idan an rasa hanyar da za a bi a shigar da wa'ancan makamai, yamane sun datse hanya, to ana amfani da ƙasashen Egypt ko kuma Saudiya. Kun ga yanzu gashi an yi amfani, tunda an riga an rufe Rafa, ta yadda in an shigo da kaya ta nan za a shiga ta Rafa a tsallaka a ajiye su a cikin manya-manyan guraren da ake, ma'ana sansanonin soja da ake loda wa'annan kaya. To sai ya zama nan an riga an rufe saboda an matse 'yan Gaza wurin abinci, ba a ba su abinci, an rufe wurin. To ba hanyar da tafi mai sauƙi irin su ƙara sauke shi a wannan Yumbo, bakin ruwa na kusa da wannan yankin na Madina. To gashi nan sun kawo wannan jirgi, gashi nan za ku ga an rubuta Dammam Manɗagatu da Yumbo an rubuta a nan. To irin wayannan gurin nan ake kawowa, ga motoci nan, manya-manyan trailoli irin manyan rufaffun nan, ga su nan wanda ake sa musu air condition a ciki, kamar irin zamu iya cewa irin na ɗaukar kifi ɗin nan. Ga su nan za ku gani wurin da ake loda irin wayannan makamai, a zuba su a ciki a mota, daga nan kuma su ɗau hanya zuwa Isra'ila, daga nan kuma a loda su a cikin jirage a ci gaba da kashe yara. Wayannan yara a bayan Allah da ake ta kashewa, wanda ake ta kashewa a Syria, da wanda ake ta kashewa a Lebanon, da wanda ake ta kashewa a duk wasu gurare da ake kashe al'ummar manzo Allah, musamman a Gabas ta Tsakiya. Kun ga yadda makamai suke ta shigowa, abubuwa suna ci gaba da ƙara fitowa. Allah, muna roƙonka ka ci gaba da tona irin wannan asiri don ya zama izina ga wasu waɗanda da suke da shakku akan waɗannan al'amura. To bayan kun ga haka, sai kuma mutum ya tunani akan yanzu waɗannan mutanen, menene garantin da kake da shi akan abin da suke ɗora ka na addini? Meye garanti akan wannan? Meye garanti akan wannan? Har yanzu kana kallon baka samu shakku akan biyayyar da kake musu ta ɓangaren addinin ka ba? Ba wayanda suke da buri na kare addinin ba ne, suna da hikima ko suna da manufarsu ta yin abin da suke son su yi, da kuma cimma abin da suke su cimma, da kuma tarwatsa gurin da suke su tarwatsa, duk irin damar da suka samu. Kuma da yawa daga cikin irin wayancan malamai suna da masaniya akan illar al'amarin, suna da masaniya a kai, sun riga sun shiga iya wuya ne, ba hali su fita. Wayanda kuma suka ƙoƙarin su fita, zai zama cewa kamar ko sun sirrin mu ne kuma za ku bar mu, to dole ne ku mutu. Kuma a haka da yawa wasu suka mutu, duk da dai ba a san dalilin mutuwar wasu ba, amma dai mun ba abin a hankali a hankali a hankali al'amura su gaba da fitowa. Duk wani wanda ya mutu ta wannan hanyar a baya ma, Allah zai tona asirin, kowa zai gani. Domin lokacin tonon asirin na sha faɗa, za a ga tonon asirin da ma ba a taɓa tunanin za a gan shi ba a wannan lokacin. Ku zura ido ku sha kallo, daga nan zuwa wata ɗaya abinda za ku gani tonon asiri wallahi ya wuce yadda kuke tunani, saboda kullum abin matsowa yake, shi kuma Allah baya latti, baya gaggawa, komai nasa.
معدات عسكرية موجهة للاحتلال عبر مرفأ جنوة. ورفضا للإبادة الإنسانية المستمرة في قطاع غزة، أعاق العمال المعتصمون تحميل السفينة السعودية حاويات مليئة بالأسلحة والذخائر والمتفجرات والمركبات المدرعة والدبابات المصنعة في إيطاليا على متن السفينة السعودية.